To fa ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya ma shugaban 'yan bindiga Bello Turji da kuma Dogo Gide. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya gabata lallai aka ce za a yi sulhu tare da shugaban 'yan bindiga Bello Turji, wanda wannan sulhu lalle ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta. Duk da dai wasu da dama suna ganin cewar sulhu da ɗan bindiga Bello Turji lalle ba laifi ba ne ba, inda kuma wasu suke ganin gaskiya hakan laifi ne, inda suke cewa Bello Turji laifin mene ne aka yi masa wanda har za a fito a ce za a nemi sulhu da shi, inda kuma wasu suke ganin cewar tunda fa ba a yi mishi laifi ba, to ba wata maganar sulhu da za a ce a nema da shi, ko dai ya tuba da kansa ya aje wa'innan makamai da yake kama mutane yake kashewa babu gaira babu dalili, ko kuma a sa sojoji su yaƙe shi kawai shi ne ya fi. Inda ake cewa ai ba tun yau ba, lalle an sha yin sulhu da 'yan bindiga, amma kuma abin da suke na harkar ta'addanci ba su bari ba. Kuma kowa ya san wannan maganar gaskiya ne, domin tsohon gwamnan Zamfara da ya wuce, wanda a yanzu shi ne ministan tsaro, ba irin sulhun da bai yi da 'yan bindiga ba a lokacin da yake gwamna a jihar Zamfara, wanda ya sha cire miliyoyin kuɗi ya biya domin ya karɓo mutane daga hannun wa'innan 'yan bindiga, amma kuma 'yan bindigan nan abin da suke na ta'addanci lalle ba su daina ba. Shi yasa wasu da dama suke ganin kawai bin wannan hanya na sulhu da 'yan bindiga ba hanya ce mai ɓullewa ba, kawai a fito musu ta bayan gida. Kuma gaskiya wannan maganar da mutane suke faɗa shine a fito musu ta bayan gidan gaskiya ya fi, domin idan da a ce yau sulhu da 'yan bindiga zai sa a daina wannan harka ta ta'addanci, tsakani ga Allah da yanzu a arewacin Najeriya an daina wannan harka ta ta'addanci. Domin idan ba ku manta ba, akwai wani shugaban 'yan bindiga a jihar Katsina wanda ake kira da Adamu Aleru. Wannan shugaban 'yan bindiga ya kwashe shi ma sama da shekaru 10 yana harkar ta'addanci a jihar Katsina. A wannan lokaci har ma guduwa ya yi cikin daji, domin da a zaune yake a cikin gari tare da matansa da 'ya'yansa, amma tun lokacin da aka gane cewa ɗan bindiga ne ya gudu ya koma daji. Kuma a wancan shekarun baya da suka wuce, tun cikin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, aka ce lalle duk wanda ya kamo wani ɗan bindiga mai suna Adamu Aleru ya kawo shi, za a ba shi kimanin kuɗin da suka kai miliyan 5. To amma dai a ƙarshe ba a samu nasarar kama shi ba, inda ya koma cikin daji ya zauna tare da shi da yaransa. Lokacin da 'yan jarida suke tattaunawa da wannan mutumin akan wannan harka ta ta'addanci da yake yi, aka ce sau nawa ya taɓa yin garkuwa da mutane, kuma sannan mutum nawa ya taɓa kashewa. Adamu Aleru ya fito ƙuru-ƙuru ya ce gaskiya shi bai taɓa zuwa sato mutane ba, amma kuma yana da yara wanda suke zuwa suke sato mutane. Idan har an sato mutane an kawo mishi, 'yan sanda, sojoji, 'yan banga, musamman dai ma'aikatan gwamnati, to lalle in dai ya gane kai ma'aikacin gwamnati ne, to lalle zai maka yankan rago. Abinda wannan ɗan bindiga ya fito ya faɗa ƙuru-ƙuru kenan. Amma abinda zai baka haushi, shi ma daga baya-bayan nan wai sai aka ga wannan shugaban 'yan bindiga ya tara wasu 'yan bindiga 'yan uwansa, wai inda aka zauna aka ce za a yi sulhu da shi. To kaga waccan magana da aka faɗa ta farko cewar lalle 'yan bindigan nan ko da an yi sulhu da su lalle ba su taɓa daina saɓa sulhu ba, to wannan magana gaskiya ne. Kuma sannan magana da ake faɗa cewar lalle wannan abubuwan da suke faruwa akwai sa hannun gwamnati gaskiya ne, domin babu yadda za a yi a ce wannan shugaban 'yan bindigan da aka ce lalle idan an kamo shi za a ba da kimanin kuɗin da ya kai miliyan 5, amma kuma a ce yau wai an waye gari shi ma an ce ya zo a yi zamana a sulhu da shi. Alhalin a ƙa'ida ta rayuwa duk wanda ka ji an ce za a yi sulhu da shi, to lalle an mishi wata ɓanna ce, zai shine za a zauna a bashi haƙuri. Shi ko wannan babu wanda ya masa ɓanna, shi ne ma ya ma mutane ɓanna. Domin yau a arewacin Najeriya a cikin mulkin Tinubun nan kaɗai a cikin shekara ɗaya, a ƙididdigar gwamnati ma ta banza, tunda kun san ba gaskiya za su faɗa ba, sun ce aƙalla an yi garkuwa sama da mutum 5,000. Shin an kashe aƙalla mutum 700, wanda ko kun san wannan ƙididdiga ce ta banza. Ni na san a Zamfara kaɗai a yanzu idan da za ka bincike, a Zamfara kaɗai a shekara ɗaya an yi garkuwa sama da mutum 5,000, kuma sannan an kashe sama da haka. Domin Kullum arewacin Najeriya yanzu, duk mai bibiyan kafafen sada zumunta, babu radda zaka shiga Facebook ko Instagram ko TikTok ko YouTube ka ce baka ci karo da wani bidiyo wanda ya shafi cewar 'yan bindiga sun kashe wani ba, a'a, ko kuma sun sace wani sun tafi da shi ba. Lalle baka isa ka ce ka shiga baka ga irin wannan ba. To babu ko ta yadda za a yi a ce wai duk mutanen nan da aka kashe a shekara ɗaya a ce wai su tsaya a 700. Kowa ya san wannan maganar banza ce, domin ko mutanen mu kawai da aka kashewa ɓangaren ƙabilanci, idan sun tafi kudancin Najeriya ba ƙananan mutane ne ba, domin kowa dai yanzu ya ga abin da ya faru a jihar Legas, inda mutanen mu suke zaune a Alaba Rago sama da shekaru 30, wasu ma shekaru 50, domin kamar yadda suke faɗa, wasu ma sun ce shagunan su lalle gado suka yi a wajen iyayensu. Amma wannan gwamnan Legas, saboda yana ganin cewa yanzu ya riga ya gama mulkin sa zai sauka, haka saboda tsabar son zuciya ya bi shagunan nan gaba ɗaya rushe. Abin da zai baka haushi, ko da wani lokaci sai ka ji gwamnati ita ke cewa lalle ka bi ka'ida, kuma za ka ga talakawa sun bi wannan ka'idar domin gudun matsala. Amma wallahi bin ka'idan ba ta da wani amfani, kwanda kawai ka saba dokan shine yafi, domin waɗannan mutane duk wata takarda da ya kamata su bi na local government suna da shi, duk wata takarda na jiha suna da shi. To amma kuma lalle ba ta musu amfani ba, tunda gashi nan sun nuna takardar amma an kama an rushe. Yau idan ka je kudancin Najeriya, babu wani abu da zaka iya yin shi kyauta. Yanzu mu nan a arewacin Najeriya zaka iya ganin fili ko na uban waye, ka je ka faka mota ka aje ba tare da ka biya ko kwandala ba. Amma wallahi a kudanci ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko a gurin masallaci yau zaka je ka kwanta wanda ya shafi na musulmai, in arnan ne suka samu dama, wallahi za su ce ba za ka kwanta a gurin nan ba sai ka ba su kuɗi. To barantana kuma ka ce a'a, kana neman gidan haya ne wanda za ka kwanta, sai ka biya. Filin da zaka aje motar ka sai ka biya. Kai, irin kabilancin da mutanen da suke mana yau, idan ka je kasuwar ƙauye inda zaka kasa kaya kawai, ka dinga ganin masu takarda, wannan ya ce ka bashi 1000, wannan ya ce ka bashi 2000, haka zaka dinga biya. A rana sai ka karɓi rasit sama da rasit 10. Kai, a ƙarshe ma wani zai zo shi babu takardar komai a hannunsa, ƙuru-ƙuru zai fito ma ce ma shi ɗan iska ne, kawai ka bada kuɗi da ƴan iska. Idan kuma baka bada kuɗi na ƴan iska ba, za a ɗeba maka kaya. Abin da zai baka mamaki shine, ko yanzu zaka zama a kudancin Najeriya, musamman zaka fito ka sana'a, to dole ko da kai mutumin kirki ne sai ka haɗa kai da ƴan iskan garin nan. In ko ba haka ba, to zama gurin nan ba za ka iya zama lafiya ba. Ko da wani lokaci kana cikin fargaba. Amma dole idan ka haɗa kai da su, idan wani abu ya taso, kamar ka aje dukiyanka wani zai zo ya kwasa, ko kuma ɗan iskan zai zo maka barazana, to dole waɗannan ƴan iskan su zaka ɗaga waya ka kira su domin su zo su baka kariya, su ba dukiyarka kariya. Abin da ke faruwa ba kenan. Shi yasa ko da wani lokaci zaka ga muna kira ga ƴan arewa, in son samu ne, duk abin da zaka yi ka haƙura ka dawo arewacin Najeriya ka zauna. Allah shine zai taimake ka 100%. Lallai kuma ba za ka rasa aikin da zaka yi ba. Sai dai mu kuma yanzu arewacin Najeriya yanzu dole barin shi a tsakanin nan ya zama dole, musamman wannan hare-haren ƴan bindigan yanzu yana sa da dama mutanenmu sukan kwashe kayayyakin su su koma kudanci. Domin a shekarun baya da kaga a nan arewacin Najeriya muna zaman lafiya, babu hare-haren ƴan bindiga. Kuma da a shekarun baya ko lafiya kake so ka zauna kwata-kwata ba ruwanka da ɓarayi, to shine ka je ka samu ƙauye ka gina gidanka ka zaman ka, ba ruwanka da satan komai. To amma yanzu ƙauyuku sun riga sun zama bala'i, sun zama kamar zirin Gaza. Yanzu duk ƙauyukunmu kana gani ƴan bindiga suna ta bin jama'a suna ta kashewa. Kullum mutanen ƙauye suna raguwa ne, ba ƙaruwa suke yi ba. Yanzu wata rana idan aka ce wannan hare-haren 'yan bindigan lalle ba a daina yin sa ba, to lalle a ƙarkenta sai an wayi gari watan wata rana sai an wayi gari lalle babu ƙauye sai dai birane, domin kullum ƙauyukun nan kashe mutanen ciki ake yi, kullum aikin kenan. Yanzu kuna ganin hari na baya-bayan nan wanda aka kai jihar Katsina ba ƙaramin tada hankalin mutane ba, inda suna ji suna gani aka kashe mutane suna cikin sallah, sannan kuma a haka aka ƙona gidajensu aka tafi da su daji. Abin da zai baka haushi shine wa'innan mutanen wai yanzu idan an kama su ana tambaye su, in an tambaye su cewa suna da hankali, sai ka ji sun ce suna da hankali. Alhalin irin wannan haukan da suke da daƙiƙanci, an san ko mahaukaci iya abin da zai iya kenan. Kuma an san mahaukaci ma yanzu lallai ba zai iya zuwa ya kama mutum da bindiga ya kashe shi ba. Lallai an san mahaukaci cikakke ba zai irin wannan ba, ko ya sa ma gidanka wuta, mahaukaci duk baya irin wannan. To amma wa'innan mutane wa'inda suke ganin cewa wasu da hankali su ne ake samu ko da wani lokaci suke irin wannan aika-aika. Abin da zai baka haushi, wani lokaci idan asirin mutanen ya tonu, sojoji suka kama su, kaga irin dukan da ake musu da irin wulakancin da ake musu, wanda idan da a ce suna da hankali sun san abin da ya kamata, kai bai ma kamata a ce mutum ya je ya sake yin wannan harkar garkuwa da mutane ba. Wannan harkar garkuwa da mutane da ta zo arewacin Najeriya ta halakar da mutane dubbai wa'inda kai baka isa ka san iyakarsu ba. Baka sanin cewar ana kama mutane a wannan harka ta garkuwa da mutane sai ka je ofishin 'yan sanda, sai kuma ka.
Ka je gidajen yari, haka zaka ga kullum ana kama mutane ana shiga da su ciki, wasu a yanke musu hukuncin kisa, wasu ɗaurin rai da rai, wasu kuma suna jiran shari'a. Kullum fa abin da ake fama da shi kenan. Kullum ana ma mutane faɗa cewar duk abin da ka san wannan ba mai kyau ba ne, kar ka aikata shi. Amma mutanen mu ba su da gurin su aikata wani abu in baccin abu mara kyau. Abin da zai baka mamaki, ga sana'o'i da yawa a Najeriya wanda za ka iya yin su ka iya da mutuncin kanka da mutuncin iyalanka, amma mutanen mu sai ga kwata-kwata sai raina wannan, ba za su yi ba. Duk abin da zai ja musu wahala da wulakanci za ga mutanen mu su suke yi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon na, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Dangane da abin da ke faruwa a Alaba Rago ne ko Alaba menene, na gani da safen nan yanzu na tashi na gana magana akan wayan mutane rusau a Alaba Rago. Hausawan mu da suke gurin sun rasa shagunan su da sauran abubuwan da suke guraren da suke harkan kasuwanci. To kafin na blaming gwamnati tukunna, da Allah ku Hausawan da kuke Alaba Ragon nan, ni tambayar da zan muku, da Allah ina kuna da takaddu na shaidar mallakar wannan gurin da kuke a zaune a matsayinku ko dai 'yan Legas mazauna Alaba Rago ko kuma 'yan arewa da kuka je Legas kuka zauna a wannan gurin, kuna da takaddun mallaka daga gwamnati? Ni shine kurin tambayar da nake da ita, domin wataƙila wani zai ga wannan maganar kamar na yi ta ne kamar ina goyon bayan a rushe musu. To kai in kidahumi ne kai, daƙiƙi ne kai, jaki ne kai, bari in gaya maka wani abu guda ɗaya. Duk inda ka ga wani Bayarabe ko wani Inyamuri a arewa ya mallaka, zai wahala, zai yi wahala, zai yi wahala kaga bai yi ƙoƙari ya nemi takardar mallakar wannan gurin ba, musamman in guri ne wanda zai harkarsa mai mahimmanci kamar kasuwa. Sai ya ƙoƙari ya mallaki ta, saboda ta yadda ko rigima ce ta taso, wannan takardar zai ɗaga ya ce ga takardar mallaka yana da ita, ta yadda ko gwamnati ke buƙatar wannan gurin sai an yi compensation nasa, sai an biya shi wani abu na abin da ya rasa a wannan gurin, ko dai in filin ne a biya shi kuɗin filinsa, ko kuma in gini ne da yi a biya shi kuɗin gininsa. Amma bai kamata ku fito kuna mana jahilci ba. Ku fito ku ce gwamnatin Lagos ta rushe muku Alaba, amma har yanzu cikin ku na kasa, har yanzu ba mutum ɗaya da ya zo a matsayinsa na ciyaman na kasuwar kuɗin wanda ya ɗaga takaddu wanda kuke da su, kuke da gasu, wanda a gwamnatance kuna da takarda da sa hannu na hukuma ta tsara biranen Lagos, kun biya, an yi signing, ga takarda, ga komai, gurin mallakin ku ne. Ba ku zo kuna ɗaga mana wannan ba. Amma yanzu kuna daga can kun zauna a gurin, kun yi jahilcin ku, zaman jahilci kuka yi a nan gurin. Ban ce wai dukan ku wai jahilai ba ne, amma zaman da kuka yi na jahilci ne. Ta yadda zai zama zaman jahilci, ya kuna zaune a guri sama da shekara 50 ko shekara 40, amma ba ku yi tunanin ba za ku samu takardun mallaka ba? Idan ba ku samu takardun mallaka ba, gwamnati bata mallaka muku ba, to dan yanzu ta zo ta rushe, dama ba naku ba ne ai. Saboda haka ba ihu za ku dinga yi a rediyo kuna cewa yanzu abin da ya kamata ku yi shine, yanzu shawara zan ba ku in za ku ɗauka, dan mu gaskiya za mu faɗa muku, babu wani wanda zai zo da shirme kuma kurin shikenan mu sai mu hawo social media mu ta ihu mu ce kurin shikenan an zalunce shi. Yanzu shawarar da za mu ba ku, tunda zaman Lagos din ya kama ku, babu yadda za ku yi sai kun zauna. To duk inda yanzu za ku koma, duk inda za a baku, ku ƙoƙari ku mallaki takaddu na gurin naku ne, ko a gwamnatance ga sa hannun gwamnati akan ta baku dama ku zauna shekara 5 ko 10 ko 20 ko 30, ta yadda idan waɗannan shekarun ba su yi ba, sai aka zo aka ce sai kun tashi, to kuna da damar ku fito ku yi ihu ku ce gashi kuna da hujjojin da yake nuna cewa zaluntar ku za a yi. Amma haka kurin ku zo mutane ku zo ku ce wai ku zo ga wani tsoho ma ina ganin sa yanzu ana nuno shi wai shekararsa 50, wai su ne suka cike gurin suka zo suka. To a wannan gaba ɗaya maganar da yake faɗa ma gaba ɗaya magana ce ta wanda bai kamata kai mai ɗaukan zama a social media kana ɗaukan wannan tsohon ba, domin magana ce ba ta ilimi ba, magana ce ta jahilci yake wa mutane. Wai ya zo wai su ne suka cike gurin, wai to ƙasar ku, ƙasar ka ce kai, garin ka ne, waye ya baka dama ma ka cike? Yanzu lokacin da kuka zo kuna cikewa, kuna ƙoƙarin mayar da gurin kasuwar ku, inda nan ma an hana ku an ce ba za ku yi ba, kuma ku yi ihu ku ce 'yan Lagos sun hana ku zama a nan. An bar ku a wancan lokacin kun cike gurin, kun mai da gurin tsandauri ta yadda yanzu kuke zama kuke yin kasuwa, ba ku iya yin ƙoƙari kun mallaka ba. Idan ma kun yi ƙoƙarin mallaka aka hana ku, me yasa lokacin da kuke ƙoƙarin mallakar gurin aka hana ku, ba ku yi sauri kun samu wani gurin a inda za ku mallake shi naku na kanku ba, ta yadda tunda kun san an hana ku nan, to da yiwuwar wata rana a zo a rushe muku gurin? Amma duk ba ku yi wannan ba, kawai kun zo ku ne mutane shirme.
Saboda haka duk wanda ya goyi bayan ku akan wai ga koya a Lagos an rushe muku ya Alaba Rago ba tare da kuna da takaddun shaidar mallakar gurin ba, ya goyi bayan ku yana zazzagin gwamnatin Lagos, to shi daƙiƙi ne, bai san abin da yake yi ba. Domin su a yanzu a arewa duk inda wani Bayarabe yake ko Inyamuri, in dai zai yi harka ta abin da ya shafi harkar land, harkar kasuwa ne ko harkar menene, guri wanda bai kai girman Alaba Rago ma sai sun mallaki takardu, haka suke yi. Shi yasa su a arewa kai tsaye ba a iya taba su a ce za a rushe musu guraren su, saboda da takardun su suke yawo, ko da ku takardun temporary ne. Amma ku ba ku da takarda ko temporary ce, kai ku fito ku ne mutane ihu. Musulunci ba haka ya tsara ba, ba haka ake a musulunci. Musulmi wayayye ne, dan birni ne. Musulmi idansa a buɗe yake. Ya kamata a ce musulmi ya san abin da yake yi a dokar ƙasarsa, ya santa, sannan kuma ya san dokokin shari'ar musulunci. Amma haka kurun ku zo ku yi mutane jahilci, kuma ku zo ku ce kuna son a goya muku baya. Wannan abun tumasanci kuka yi, shirme kuka yi, kuma ba mai goya muku baya sai ba gidaje irin wanda yake so ya gidadanci irin naku. Abu na ƙarshe da nake so in kira akan gwamnonin arewa, kuna kallon abin da yake faruwa kan su mutanen namu na can Lagos ɗin da aka ce a rushe musu. Idan za ku zo a arewacin Najeriya, waɗanda suke da gurare waɗanda suke mai faɗin ƙasa, idan za ku zo ku yi creating kasuwanni waɗanda wa'innan kasuwannin ko 'yan arewa ne suka dawo daga Lagos, a misali suka baro irin su Alaba Rago ɗin da aka rushe musu suka zo arewa, za su samu gurin da za su zama su kasuwa. Idan za ku yi irin wannan, to wannan ya rage naku, ku yi, kun taimaki al'ummar ku. In kuma ba za ku yi ba, to ku ci gaba da cin amanar al'ummar da suke cikin garurrukan da a yanzu suna nan ba su tafi zuwa Lagos ɗin ba, kuma da cin amanar al'ummar ku mazauna Lagos ɗin. Domin haƙƙin al'ummar ku waɗanda suke mazauna Lagos ɗin da suke a can, indigene ne na ko Kano State ko Katsina ko Jigawa ko dai kowane gari a arewa, suna da haƙƙi kan kowane gwamna nasu wanda ya kamata ya sama musu da guraren kasuwanci a dokance wanda za su zauna su yi kasuwanci irin wanda suke yi a irin su Lagos ɗin. Abun mamaki, abun kunya, duka arewa, duka arewa babu wani state guda ɗaya da yake da wata hamshakiyar kasuwar da ta kayan abinci da kayan dabbobin da za a iya tsayawa iyaka gurin a ce ba za a kai Lagos ba, ɗan Lagos ya zo ya saya a gurin. A duk arewa babu wannan kasuwar. Kuna nan kuna ta shirme, kuna nan kuna ta hauka, kuna nan kuna ta rashin arziki da rashin mutunci da siyasan ku, dan ita ce a gaban ku. Ana wulaƙanta al'ummar ku waɗanda su ne gatan ku, waɗanda dan su ne kuka zama abin da kuka zama. Wallahi iya ƙarshen abin kunya kenan ku gwamnonin arewa. Ga mutanen mu na abin da ake musu a Lagos. Idan a cikin ku akwai masu kishi, ya ishe ku ishara. Ya in kuma babu masu kishi a cikin ku, cin amanar al'umma ne, ku je ku ci gaba da yi.
Ka ji wani sabon coge. Ga wani kuma ya fito, shi ma yana nema a sake bashi wani kwantiragin. Wai yana ba gwamnatin tarayya shawari ta sake sa doka kamar inda aka sa na COVID-19, a sake fa kulle mu kenan a gida. Wai shi ne za a samu a yi maganin tsaro. Lokacin da kake kan mulkin, lokacin da kake karagan mulkin, menene yasa da aka saka dokan COVID-19 din, ai lokacin kai kake riƙe da kujeran, menene yasa a wannan lokacin ba a yi wannan yaƙin ba, aka yi maganin tsaron? Sai yanzu ne za a sake sawa a rufe mu a gida? In mun kullu, ku canja mana suna. Wallahi ba za mu kullu ba, sai dai mu yi fito na fito da ku. Ka fito kana sake neman wani contract, a baka wani contract ko a kulle mu kamar inda aka yi na COVID-19, sai a samu yadda za a yi magance tsaro. Wani tsaron za a magance bayan da haɗin bakin ku dumu-dumu a cikin rashin tsaron, da haɗin bakin ku dumu-dumu a cikin rashin kawo tsaron? Lokacin da ka riƙe wannan mulkin, kai menene yasa baka yi maganin tsaron ba? Aka dinga haka haka, a'a, yan siyasa ne suke da hannu a ciki, a'a, suwa. Ka ji wani munafunci. Ba a mulkin yan siyasan aka baka madafan iko ka riƙe ba? Inda kana niyan taimakon al'umma, da baka taimaka tuntuni ba? Sai yanzu ne zaka fito ka ce wani wai a sake kulle mu kamar inda aka kulle mu na COVID-19, saboda gashi kun samu kajin agric. Kun samu kajin agric, za ku kulle su ko a keji? Za ku haɗa mu a keji, ku sake rufe mu, ku sake kwance-kwance, ku sake kwashe tattalin arzikin mu, ku kwashe. Ka fito kana nema, kana son ka sake gyara miyanka, dan abin da ka tara ka fara cinyewa, shine bari ka fito ka sake baza manhajanka ka ci kasuwa. To na imani da Allah, ku kulle mu, in kun fasa kulle mu irin na COVID-19 ko, to ku kulle mu. Wallahi sai mun yi fito na fito da ku, da ku da jami'an tsaron ku da za su kulle mu. Wallahi mun yi fito na fito da ku. Muna fitan ma'aya muke samun abin da muke ci, ballantana kun kulle mu, kun hana mu fita. A daɗin ma akwai dama dama, wasu sanadiyan karyewansu kenan wannan kullewa.
Wani sanadiyan targaɗewan kasuwancinsa kenan. Wani fa sai ya fita ne ya nemo abin da zai ci a rana da iyalansa. Wai ka zo kana ba da wata gurguwan shawari saboda abin da ka sata ka ɓoye ya fara ƙarewa. Bari ka zo ka sake neman wani kwangila. To ba za ka sake kwangila da mu ba. In kuma aka karɓi shawarinka aka a kulle mu, wallahi a kulle mu, wallahi sai mun yi maganin ku. Wallahi ku kulle mu, ba wani wanda ya isa tafi airport wai dan dai bar ƙasan. Ku fara da ba kun yi ba, to yanzu ku yi ku gani. Wani rainin hankali. Da Allah ka dube shi, da Allah ku dinga riƙe girman ku, da Allah kuna jawo muna gaya muku magana. Ku dinga kama girman ku. A wannan halin ne aka ce wani wa kulle mu, a sake kulle mu, a dinga shigo har gida kuma ana kashe mu, ko a sake kulle mu a shigo har gida ana kashe mu. Munafukan Allah, asirin ku yana tonuwa ɗaya bayan ɗaya. Me za ka gaya mana? Baka riƙe madafan, baka riƙe ikon ba ne, baka riƙe kujeran ba ne da ya kamata ka yi abin arziki, baka yi ba. Kana dan arewa, aka dinga kashe yan arewa, aka dinga zaluntar mutane, sai yanzu zaka fito ka ce ka ba da shawara a sake. In an fasa kulle mu, muna jira a sake kulle mu a gani.